Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Suna zuwa bata ma zauna ba ta nufi gidan Talatu. Da murna Talatu ta tare ta suka zauna. Talatu ta bata labarin auren Husna da Alhaji Abdallah. A razane ta bawa take kallon Talatu ta ce, "Kina nufin ki ce min an ɗaura auren?" Talatu ko a jikinta ta ce, "Eh, jiya aka ɗaura. Na kira wayanki ba ta shiga." Bakin ciki ne ya rufe ta bawa, sai tana da maganan boka. Murmushi ta yi a zuciyarta ta ce, "Ba zan bari ki ji daɗin wannan auren ba Husna, sai na raba auren." Kallon Talatu ta ce, "To shikenan, yanzu sai bari idan ta samu lafiya ko?" Talatu ta ce mata, "Eh, kuma sadakinta 500,000 ya ba da." Ta bawa da bakin ciki ya rufe ta ce, "To ki bar kuɗin a wajenki. Boka ya ce bayan wata 3 na koma, yanzu zan koma gida, idan lokacin yayi zan zo na amshi kuɗin." Talatu ta ce to shikenan. Suka yi sallama, ta bawa ta koma gida cike da bakin ciki da hassada. Ta ce, "Ko zan yi yawo tsirara sai na raba wannan auren." Husna na zaune da Umma, baba ya zo ya ganta, ya faɗa mata an ɗaura aurenta. Kuka ta ringa yi tana riƙe hannun baba. Murmushi baba ya ce, "Husna, ki daina kuka, farin ciki ya kamata ki yi ba kuka ba. Ki gode wa Allah, ki dage da addu'a da tsayuwan dare, kin ji 'yata?" Tana share hawaye ta ce, "To baba." Sai da ya ga ta saki ranta ya tafi kasuwa. Dr. Hassan ne ya shigo ya bata sallama saboda ya ga hawan jinin nata ya sauka sosai. Kayansu suka haɗa, Umma ta kama hannun Husna suka fita. Har cikin mota ta saka ta gidan gaba, inda Alhaji Abdullah yake, sai wani kallo yake mata. Ita kuma Husna ta rufe fuskanta, tana murmushin ta kusan samun yanci. Gidan Umma suka nufa, a can za ta zauna, saboda haka shi ma Alhaji Abdullah nan ya dawo. Umma ta ce, "To, ikon Allah, kai ma tare mun za ka yi a gida?" Sosa kan shi ya ce, "Umma, saboda nake taimaka miki ne." Murmushi Umma ta yi ta ce, "To shikenan, ba damuwa." Haka suka ci gaba da kula da Husna, sosai take samun sauƙi. Duk bayan sati tana zuwa ganin Dr. Hassan, kuma yana jin daɗin yadda hawan jinin nata yake ta ƙara sauka. Bayan wata 3, Husna yanzu ta samu lafiya har ta koma school. Alhaji Abdullah ya canja mata da wani mai tsada, sosai take jin daɗin canjin rayuwanta wanda ta samu. A ɓangaren Aljana Safiya sun sha gwagwarmaya sosai a wannan tsakanin. Yau dai sai ga Aljana Safiya a cikin dajin bishiyoyi. Bata ƙara tabbatar da hakan ba, sai ta ji wata murya tana ce mata, "Barka da zuwa dajin bishiyoyi, ki ɗauki duk abin da ya kawo ki a maida ku gida." Saboda tsananin farin ciki, Aljana Safiya ƙasa da zube tana sujjaran godiya ga Allah da ya taimake ta ya takaita mata tafiyarta kuma da taimakon babanta. Har da kuka take tana faɗin, "Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah Allah na gode maka da ka sauƙaƙa min tafiyata zuwa wannan guri mai nisa." Wajen maganin da za ta cira ta je, jakata ta buɗe ta cire maganin ta zuba a ciki. Ta juya tana kallon tsuntsuwarta ta ce, "Masoyiya, Allah buwayi gagar misali, gashi ya kawo mu cikin dajin bishiyoyi har na cire maganin Aliyu na. Yanzu yana gama warkewa zan je na ga Husna." Murmushi ta yi, Aljana Safiya ta ce, "Na cire maganin da zo domin shi." Daga can jikin babban bishiyar da ta fi kowace bishiya girma a cikin wannan dajin, ta ji an ce mata, "Yanzu nan za ku gan ku a gida." Godiya sosai Aljana Safiya ta yi, tukunna wani doki fari ta sai bayyana a gabansu. Sai ce musu aka yi, "Ke ta musamman ce, mun ji aikin da kike na alheri, Allah ya dafa miki akan makiyanku, hau doki zai kai ku gida." Aljana Safiya ta ce amin, suka hau, nan take dokin ya ɓace. Bai bayyana a ko'ina ba sai a bakin dajin Aljana Safiya.
Sauka suka yi suka nufi ciki, cike da zumuɗi Aljan Safiya take tafiya. Da sauri Aljan Safiya take tafiya, sai zuba murmushi take ta ce, "Masoyiya, kawai mu bayyana a gaban su Abba." Tsuntsuwar ta tsaya, Aljan Safiya ta hau suka ɓace. Abba tun da ya tashi yake murmushi, haka kawai yake jin farin ciki na kusanto shi, ya ce, da alama yarinya ta ta yi nasara. A tsakiyar dajin Aljan Safiya, Amina da Hafiz ne suke zaune. Da sauri ya miƙe ya ce, "'Yar uwa, wallahi ƙamshin shugaba nake ji, ko dai ta dawo ne?" Amina ta ce, "To ka duba ka gani ko ta dawo ne." Zoben hannunsa ya kalla ya murza zoben. Haske ta yi sai kuma hasken ya ɓace. Kallon Amina ya ce, "'Yar uwa, wallahi shugaba ta rufe ƙofar da zan ji inda take." Amina ta ce, "Ina kyauta zaton ta yi nasara, a jikina nake jin hakan." Hafiz ya ce, "To shikenan, Allah ya kare ta a duk inda take." Amina ta amsa da amin. Su Aljana Safiya ba su bayyana a ko'ina ba, sai inda Abba yake zaune shi da Aliyu yana rungume da shi. Cike da mamaki da al'ajabi Abba ya miƙe riƙe da Aliyu, ganin Aljana Safiya tana nufo su. Murza idon shi yayi don ya tabbatar, ya buɗe ita ɗin da yake gani tana mishi murmushi. Abba ya ce, "Safiya, ke ce ko gizo kike mini?" Da gudu ta ƙaraso inda su Abba suke ta rungume su tana sakin kukan farin ciki. Abba na murmushi ya ce, "Alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka min yarinya ta lafiya ita da masoyiyarta." Aljan Safiya ta ɗago ta ce, "Abba Allah ya kare mu da kuma taimakonka, alhamdulillahi, gashi mun je mun dawo lafiya babu abin da ya same mu. Sai dai fa mun sha gwagwarmaya sosai Abba na." Kallon Aliyu ta yi sai kuma ta amshe shi daga hannun Abba. Ƙara rungume shi ta yi tana jin ƙaunar yaron har cikin ranta ta ce, "Yaro na, insha Allahu za ka samu lafiya, kaji?" Ɗago kan shi Aliyu ya ce, "Ummi na?" Sai kuma ya rungume ta yana kuka, ganin ummin nashi tana kuka. Murmushi Safiya ta yi ta ce, "Yaron albarka, ko kan me kake yi ne? Ga na zo babu inda zan sake tafiya na barka." Murmushi Abba yayi ganin yadda Safiya take lallaba Aliyu sai ji sun burge shi sosai. Sauran 'yan ciki ne suka fito da gudu. Amina ta zo ta rungumi Safiya tana faɗin, "Alhamdulillahi shugaba, kin dawo? Masha Allah, Allah mun gode maka da ya dawo da ke lafiya." Ita ma Aljan Safiya rungume Amina ce tana faɗin, "Na dawo Amina, alhamdulillahi babu abin da ya same mu." Sakinta Amina ta yi, shi ma Hafiz ya zo ya rungumi Aljana Safiya. Kasancewar Hafiz ɗan yayanta ne, shekara 30 mahaifiyarsa ta rasu, shi yasa yake ganin Aljana Safiya kamar mahaifiyarsa saboda kamannin da suke da mamansa. Hafiz ya ce, "Masha Allah, na ji daɗin dawowanki lafiya. Alhamdulillahi, Allah mun gode maka." Murmushi ta yi ta shafa kansa ta ce, "Masha Allah, mun dawo gida lafiya." Kowa ya zo da farin cikinsa yana taya Aljana Safiya murnar dawowa daga dajin bishiyoyi. Bayan an huta ne Aljana Safiya ta ba su labarin abubuwan firgitarwa da suka dinga haɗuwa da su a hanya. Kowa sai ya jinjina jarumtar Aljana Safiya, jin yanda suka sha gwagwarmaya. Washe gari, Aljana Safiya ta ɗauko maganin nan ta baiwa Abba. Amsa yayi da kanshi ya ce a samo ruwa mai kyau. Aljana Safiya ta kawo mishi, ya zo maganin nan ɗaya a cikin ruwa. Kallon Safiya Abba ya ce, "Wannan maganin sati ɗaya za a yi ana mishi wanka, insha Allahu zai warke da izinin Allah." Murmushin jin daɗi Aljana Safiya ta yi ta ce, "Masha Allah, ka ce na kusan zuwa ganin Husna." Abba ya ce, "Yawwa, dama kin ce sai kin dawo za ki faɗa min wace ce Husna." Gyara zama ta yi ta ce, "Abba, yarinyar nan sau ɗaya taɓa ganin ta, amma ta shiga raina, yadda na ga wata mata tana azabtar da ita. Ina son jin tarihinta, na san wannan muguwar matan ba ita ce mahaifiyarta ba. Ina kyauta zaton wannan matar kishiyar mahaifiyarta ce." Girgiza kai Abba ya ce, "Haka bil adama suke, amma yaushe kika ganta?" Aljan Safiya ta ce, "Abba, tun da na je ɗauko ku zuwa cikin dajin nan, a ranar na ganta. Amma ban tsaya ba, na yi gaba. Ina zuwa wani gari wanda ban san ya sunan garin yake ba, na ga wata wata tafi suna shan wahalar rayuwa. Dole ta saka na tsaya na taimake ta." Nan ta kwashe labarin su Bilkisu da Garbati da surkarta ta faɗa wa Abba. Yar dariya ya ce, "Mutane suna da tsoro amma sai mugun nufi akan ‘yan uwansu." Aljana Safiya ta ce, "Haka suke, duk yawancin jinsin mutane haka suke, hassada, baƙin ciki, ƙyashi, zargi, zato, zalunci, tauyewa maraya hakkinsa. To idan ka samu jinsin mutane, ka gama. Duk da mu ma a cikin jinsinmu akwai su da yawa." Abba ya ce, "Haka ne gaskiya. Allah ya kai mu lokacin da Aliyu zai warke mu ga baban shi." Aljan Safiya ta ce, "Amin Abba, amma fa ko baban Aliyu ya bayyana ba zan bashi shi ba, don bana jin zan iya rabuwa da Aliyu." Dafa ta Abba ya ce, "To Allah ya sa ya bar miki shi, amma na san wata rana in ya kai minzalin aure zai koma duniyan bil'adama ya zauna a can, sai dai yake kawo mana ziyara." Murmushi Safiya ta ce, "Haka ne Abba na, to Allah ya nuna mana auren Aliyu. Za a sha biki." Dariya Abba ya ce, "To shikenan." Nan dai suka ci gaba da hiransu. Husna ce ta dawo daga school a gajiye, Tana shigowa da sallama, babu kowa sai mijin nata. A zaune yake yana zaman jiranta domin ta zo ya dalilin da yasa ta ƙi cin abinci kamar tafi school ɗinta. Amsa mata sallaman yayi ya ɗauke kanshi. Husna ganin sahibin nata kamar yayi fushi sai ta ƙaraso da sauri tana faɗin, "Subhanallahi, sahibi, me ya same ka ne haka?" Banza ya mata ya sake murtuke fiska alaman ba wasa. Husna duk sai ta jiran da babu daɗi. Jakar ta aje ta matso kusa da shi tana shafe fiskansa ta ce masa, "Sahibi, me ya faru ne? Ko ne ya ɓata maka rai ne a waje? Kai mun magana mana please." Ta faɗa tana shafa fiskansa. Duk yana jin ta amma yayi shiru saboda ran shi a ɓace yake da kin cin abincin da ta yi. Tashi ya tafi ɗakinsa ya batta a wajen. Husna ta ni soma hawaye ta ce, "Na shiga uku ne Husna, me ɓata wa mijina rai, ni ma yake fushi da ni. Wayyo Allah babana." Tashi ta yi ta share hawayenta ta bi bayan shi. Bude ƙofar ta yi ta gan shi a kishingiɗe a kan gado. Da sauri ta hau kan gadon, zama ta yi a kusa da shi. Ta kuma cewa, "Sahibi, wai menene haka ne? Waye taɓa ka ne?" Gyara kwanciyar shi yayi bai ce mata komai ba. Husna na ganin ya kuma yin banza da ita, kuka ta saka mai ratsa zuciyar mai sauraro. Yana jin kukanta amma ya share ta, so yake hukunta ta. Ganin bai kula ta ba, sauka ta yi akan gadon ta fita da gudu tana kuka. Falo ta dawo ta yi kwanciya a ƙasa tana raira kukanta. Umma ce ta shigo gidan da sallama, jin sautin kukan Husna, ai da sauri ta ƙaraso tana faɗin, "Subhanallahi, Husna, lafiya?" Ƙarasowa Umma ta yi tana ɗago ta da kwanciyar da ta yi. Husna na ganin Umma ta ƙara sautin kukanta, cikin kuka ta ce, "Umma, fishi yake yi da ni, kuma na tambaye sa ya ƙi kula ni. Dan Allah Umma ki bashi haƙuri, ba na son fishin shi a gare ni, zai saka ni a damuwa. Ba zan jure ba, Umma dan Allah ki taimaka, ki bashi haƙuri." Umma ko mamaki ne ya kama ta, ta marasa me za ta ce. Can dai ta ce, "Ko da ki mishi wani laifin ne baki sani ba." Ta ce, "Umma ban sani ba, na tambaye sa ya ki bani ansa, ko kula ni fa ya ƙi." Alhaji Abdallah yana ganin Husna ta fita, kicin ya je ya ɗaura indomi da kwai. Yana jin duk abin da suke yi, sosai ta bashi tausayi amma ya danne zuciyar shi. Ya ci gaba da dafa indomin sa. Bayan ta dafi ya sauke ya zuba a plate. Dining ya je, tukunna ya dawo falo. Umma tana tararrashin Husna amma ta ƙi yin shiru sai kuka take yi. Juyawa Husna ta yi ta gan shi a tsaye ya harɗe hannuwan shi yana kallon ta. Kuka ta kuma sakawa tana faɗin, "Umma kin gan shi ko? Yana ta hararata, wallahi Umma ba zan iya jurewa ba. Wayyo Allah ne Husna na shiga uku, wai me na maka ne kaki kula ni?" Umma ganin ya shigo sai ta ba su waje ta haura sama tana cewa, "Ba zan iya wannan rigiman taku ba, kun ga tafiyata." Nan ta shige ɗakinta. Husna ta sake kallon shi, gani ta yi ya buɗe mata hannuwansa alaman ta zo. Ai kaman jira take ta tashi da sauri har tana haɗawa da gudu ta isa gare shi ta shige jikinsa. Murmushi yayi ya ce, "To kukan ya isa haka, mu je ki ci abinci." Sai yanzu Husna ta ji yunwa sosai. Dagowa ta ce, "Sahibi, wai me na maka ne kaki kula ni? Please ka faɗa mun mana." Ɗaukar ta yayi cak yayi dining da ita, indomin ya buɗe. Ƙanshin ya raki hancin Husna. Lumshe ido ta ce, "Wow, sahibi ka iya girki." Murmushi ya ce, "Tun kafin ki ci maki yabawa?" Yar dariya ta yi tana kallon shi ta ce, "Eh, ai da gani na san zai yi daɗi sosai." Abincin ya soma bata tana zuba mishi santi. Sai da ta janye kanta ta ce masa, "Na ƙoshi fa." Kallon ta yayi ya ce, "Ban yadda ba, buɗe cikin ki sai na gani." Doguwar riganta ta tattare har saman cikin da ta ce, "Ka gani, na fa ƙoshi." Kallon cikin yayi ya gan shi a shafe kamar ba a zuba mishi komai ba ya ce, "A hakan ne kin ƙoshi? Kalli fa." Yana kai hannun shi yana shafaffen cikin nata. Dariya Husna ta ce, "Eh, haka nake ai." Bakinta ya goge mata tukunna ya miƙe yana kallon ta ya ce, "Ni fa bacci nake ji sahibati, ki tafi wajen Umma ku yi hira. Daman fishin da nake yi da ke saboda baki ci abinci ba ne ba kika tafi school." Kuka Husna ta saka tana dire-dire ta ce, "Ni dai babu inda zan je, a gunka zan kwanta, ni ma baccin nake ji." Ta faɗa tana turo baki gaba. Dariya ta bashi, bai yi ba sai ya ce, "A to na ce miki ki je wajen Umma ki yi bacci, ni dai bacci zan yi." Ihu Husna ta saka tana kiran Umma. "Umma, Umma, kin ga ya ce ba zai kwanta da ni ba wai na zo wajenki." Da sauri ya rufe mata baki ya ce, "Kai, haba sahibati, tona min asiri zaki, Umma ta fita ta kore ni a gidan?" Murguɗa baki ta yi ta ce, "To ka je da ni mana ko na kira Umma." Dariya ya ce, "To shikenan mu je ko?" Tsayawa ta yi ta ce, "Ni dai ka goya ni." Babu yanda ya iya ya rinkufa ta haye bayan shi tana dariya. Ɗakin su ya nufa suka shiga ya ajiye ta. Cire uniform ɗinta ta yi ta yi zamanta daga gajeren wando iya gwiwa sai fan ɗinta da ƙaramin riganta na ciki sai kuma breziya. Kallonta yake yi ko kiftawa babu. Husna ta ce, "To mu kwanta." Ajiyan zuciya ya sauƙi ya ce, "Okay." Shi ma ya cire kayan shi ya bar ƙananan kaya ya hau kan gado. Ita ma hawan ta yi gefensa. Janyo ta yi jikinsa ya ja musu blanket. Babu jimawa bacci ya gaba da Husna. Shi kuma sai baccin ya ƙi zuwa.
Sai taɓa gashin kan Husna yake yi wanda yake da laushi ga kyau. Ita kuwa Husna baccin da take hankalinta a kwance, da ƙyar shi ma baccin ya ɗauke shi. Umma na jin lokacin da Husna take kiranta, har za ta fito sai ta ji maganar Husna na ƙarshe. Murmushi ta yi ta ce, "Kai, yaran nan Allah ya shirya ku." Su Talatu harka ta samu, sai wani hura hanci take yi, wai ita nan surukan shahararren mai kuɗi. Kullum sai Alhaji Abdallah ya je gaishe su, ya ba wa Talatu 50,000. Shi yasa yanzu ko ƴan unguwansu take ganin tafi ƙarfin su, ita mai kuɗi ce. Baba kuwa dariya take bashi idan ya ga tana wani abun. Ta bawa na shirin zuwa gidan boka mai gobe da nisa, zazzaɓi ya hana ta zuwa. Dole ta haƙura ta bari sai ta samu lafiya. Amma kullum da bakin cikin Husna ta aure Alhaji Abdallah, da shi take kwana, da shi take tashi. Gashi lokacin komawanta yayi, amma zazzaɓi ya hana ta zuwa. Sarki Shamsu yana can ɗakin tsafinsa, kayan yaƙi yake haɗawa ko fitowa baya yi saboda son ya ga bayan aljanan jarumai. Shi ma Dodo hakan take a wajensa. Kullum sai ya tura aljanan jarumai mugayen halittu da baƙaƙen aljanu. Amma daga sun tunkari dajin aljanar Safiya to ba sa kai labari ake kashe su. Abin yana ba Dodo mamaki, ganin duk abin da suka yi niyyar wa aljanar Safiya abin baya samun ta. Da haka yanzu ya kira Sarki Shamsu akan su haɗa ƙarfin tsafin su waje ɗaya ko za su kashe aljanan jarumai. Sarki Shamsu ya shigo ɗakin Dodo, gaishe shi cikin girmamawa, tukunna ya ce masa, "Ya shugaba, na ga kiranka, shi na ce bari na zo ko an samu mafita ne." Kallon shi Dodon yayi ya ce, "Ina son mu haɗa ƙarfin tsafin mu waje ɗaya sai mu yaƙi aljanan jarumai, saboda na ga tsafin namu baya zuwa cikin dajin aljanan jarumai." Alhamdulillahi, jikin Aliyu yana ta samun sauƙi. Yau ma yana wasa a gindin wata bishiya. Aljan Safiya ta fito daga cikin ɗakinta tana neman Aliyu. Can ta hango shi yana surutai, sai dariya yake yi. Da sauri ta nufi inda yake. Tana ƙarasawa ta ce, "Yaro na, me kake yi a nan?" Kallonta Aliyu yayi ya ce, "Ummi, wasa nake yi fa, wannan abokin nawa na ce mu zo mu je yawo, shine ya kuma ce mu maman shi ta hana shi, ni kuma shine na yi fishi da shi tunda ya ki zuwa gidanmu." Dariya Aljan Safiya ta yi tana kallon kayan wasan nashi. Teddy ne namiji, ga kuma mace a gefensa ya zaunar da ita. Ta ce masa, "Yaro na, wannan fa ita wace ce?" Dariya yayi ya ce, "Ummi, wannan ita ce maman abokina, ta hana shi zuwa, shine na maida ta gefe." Murmushi ta yi ta ce, "Zo mu je ciki mu ci abinci." Da sauri ya tashi yana tsallen murna ya ce, "Ummi, abinci irin na jiya zaki dafa min ko?" Safiya ta ce, "Eh yaro na, mu je maza, ga nan zuwa." Da gudu ya bar wajen yana faɗin, "Abba, Abba, Abba, Ummina ta ce za ta dafa min abinci mai daɗi irin na jiya." Ɗaukan shi Abba ya ce, "To shikenan, mu shiga ciki kafin ta dafa." Nan suka shiga ciki. Aljana Safiya tana shirin tafiya da Aliyu. Lokacin da ta miƙe za su tafi sai ta hango bataliyar Sarki Adam Suleiman. Kallon su take har suka ƙaraso zuwa inda take. Shi ma Sarki Adam kallon Aljana Safiya yake da mamaki. Wajen ta ya nufo da sallama ya isa gare ta. Murmushi Safiya ta yi ta amsa mishi sallaman ta ce, "A'a, ku ne a yankin namu?" Murmushin shi ma ya ce, "Ni ne wallahi, kina dai gani." Gaisawa suka yi ce mata, "Na ga wani yaro yana gudu." Aljan Safiya ta ce, "Eh, yaro na ne, yanzu ya shiga ciki. Mu je ku huta a wajen abba na." Bin da Sarki Adam ya yi, sauran suka samu inuwa suka zauna. A gindin wata bishiya ta musu shimfiɗa, ta kira Abba ya fito shi da Aliyu. Abba na zuwa suka gaisa. Aljan Safiya ta ce, "Abba, wannan shine wanda muka haɗu da shi a kusan dajin bishiyoyi." Murmushi Abba ya ce, "Masha Allah." Aliyu ya kwanta a jikin Abba ya ce, "Abba, su wa'innan ɗin su wane ne?" Ya nuna Sarki Adam. Murmushi ya ce, "Baƙo ne ya zo." Dariya Aliyu ya ce, "Baƙo? To shi ina ne gidansa yake?" Abba ya ce, "Gidansa yana can gaba." Sarki Adam na kallon Aliyu ya ji ƙaunan yaron ya shige shi gashi da wayo ya ce masa, "Ya sunanka?" Aliyu ya tashi zaune ya ce, "Ni ne ɗan ummi na." Dariya suka yi, Aljan Safiya ta ce, "Sunanka fa za ka faɗa mishi." Aliyu ya sake cewa, "To ummi, sunana Aliyu ko?" Sarki Adam sosai je na son wannan yaron. Haka suka ci gaba da hira. Bayan sun huta sun ci abinci, Sarki Adam ya su sallama ya kira sauran tawagarsa suka kama hanya. Da ƙarfi Aliyu ya ce, "Baƙo, idan ka dawo za ka kai ni gidanku na gani?" Juyowa Sarki Adam ya ce, "Eh, zan dawo." Nan tukunna ya juya. Sosai yaron ya burge shi ya ce, "Wannan yaron kamar bil'adama nake gani. To amma kuma menene? Zan dawo za mu yi magana da Aljana Safiya." Husna ta yi shirin bacci. Zama ta yi tana jiran sahibin nata ya zo. Bata jima ba ya ƙaraso cikin ɗakin. Murmushi ya ce, "Sahibatina, alhamdulillahi yanzu dai kin samu lafiya komai normal sai mu koma gidanmu ko?" Tashi ta yi ta ƙaraso gaban shi. Hannu ta ɗaga tana son taɓa fiskansa. Dariya yayi ya ce, "Kai, wallahi sahibati akwai ki da neman rigima. Yar ƙarama da ke wai zaki taɓa min fiska." Mintsini shi ta yi a gefen cikinsa. Da sauri ya riƙe hannunta ya ce, "Mugunta ko?" Dariya ta yi ta ce, "To ba na ce ka matsan taɓa fiskanka ba please." Ɗaukan ta ya kai ta kan gado, kwantar da ita yi shi ma ya kwanta.
Sannan ya ce mata, "To gani, yanzu sai ki taɓa ko?" Hannu ta kai ta taɓa sajen fiskan shi wanda yake tsone mata ido. Kullum sai ta shafa mishi sajensa. Lumshe ido yayi ya ce, "Wai ke yanzu sai kin taɓa min saje na?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh sahibi, yana min kyau ne." Ƙara rungume ta yi ya ce, "To ayi bacci ko? Gobe za mu koma gidanmu." Shiru ta yi tana murmushi bata ce komai ba. Kallon ta yake ko kiftawa babu. Husna bata yi aune ba, ta ji bakin shi a cikin nata yana kisan ɗinta. Sun kusan minti 30 a haka. Husna ta ji abin ya sama fin kwakwalwanta ta saka mishi kuka. Sakinta yayi yana mai da numfashi. Sai da ya saita kanshi tukunna ya kalli Husna sai kuka take yi. Janyo ta yi jikinsa ya ce, "I'm so sorry sahibati, na kasa daurewa ne, ba zan ƙara ba." Jin ya ce ba zai ƙara ba sai ta yi lub a jikinsa. Babu jimawa bacci ya gaba da su. Ni ma na ce, asuba ta gari masoya. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.